Ana ta yaɗa jita-jita kan cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa ADC. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Honorable Sama'ila Adamu Burga, ya yi tsokaci kan batun sauya sheƙar Gwamna Bala Muhammad zuwa ADC. Ya bayyana cewa Gwamna Bala bai taɓa wata niyya ta barin jam'iyyarsa ta PDP zuwa wata jam'iyya ta siyasa daban ba. Jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta yi martani kan jita-jitar cewa Gwamna Bala Muhammad na shirin sauya sheƙa zuwa ADC. Jam'iyyar ta yi watsi da abin da ta kira rahotannin ƙarya da yaudara da ake zargin cewa Gwamna Bala Muhammad na shirin ficewa daga PDP zuwa ADC. Jaridar Leadership ta ce hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban PDP a jihar Bauchi, Honorable Sama'ila Adamu Burga, ya fitar a ranar Juma'a 9 ga watan Janairun 2026. Mai PDP ta ce kan sauya sheƙar Gwamna Bala? Jam'iyyar ta bayyana rahoton a matsayin ƙirƙirarre marar tushe, tana kuma kira ga jama'a da su yi watsi da abin da ta kira yaɗa ƙarya da gangan da ke yawo a kafafen sada zumunta da wasu kafafe marasa sahihanci. Honorable Sama'ila Adamu Burga ya bayyana cewa Gwamna Bala Muhammad ba shi da wata niyya ko kaɗan ta barin PDP zuwa ADC ko wata jam'iyya daban. A cewar Burga, an riga an ƙaryata wannan jita-jita gaba ɗaya a wani babban taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a ranar Lahadi, 4 ga watan Janairun 2026, wanda Gwamna Bala Muhammad da kansa ya karɓi baƙuncinsa. Manyan PDP sun gana da gwamnan Bauchi. A yayin taron, shugabannin jam'iyyar da manyan masu ruwa da tsaki sun sabunta mubaya'arsu ga PDP tare da kaɗa ƙuri'ar amincewa baki ɗaya da Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad. Ya ce taron ya samu halartar manyan shugabannin jam'iyyar, ciki har da mataimakin shugaban PDP na ƙasa, 'yan majalisar dokokin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisa. Sauran su ne mambobin majalisar zartarwa ta jihar, shugabannin jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi 20 da aka zaɓa, 'yan majalisar wakilai masu ci, tsoffin sanatoci da sauran manyan jigajigan siyasa daga faɗin jihar. Shugaban PDP ya kuma bayyana cewa Gwamna Bala Muhammad na nuna matuƙar godiyarsa bisa ƙuri'ar amincewa da aka bashi, tare da jaddada cikakkiyar biyayyarsa ga PDP. Gwamna Bala zai ci gaba da zama a PDP. Burga ya jaddada cewa gwamnan baya yanke manyan shawarwarin siyasa shi kaɗai, yana mai cewa tattaunawa da haɗin kai da jagoranci na bai ɗaya su ne ginshiƙin PDP. A kowane lokaci, ko a ɓoye ko a fili, Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad bai taɓa bayyana wata niyya ta sauya sheƙa zuwa ADC, APC ko wata jam'iyya ba, a cewar Honorable Adamu Burga. Sannan ya ƙara da cewa PDP a shirye take ta yi hulɗa da masana da sauran jam'iyyun siyasa domin kwanciyar hankali da ƙarfafa dimokuraɗiyya a ƙasa. Sai dai ya ce irin wannan hulɗa dole ne ta kasance bisa gaskiya, mutunta juna da ƙa'idojin dimokuraɗiyya, ba bisa jita-jita da ƙirƙira ba. Burga ya kammala da cewa Gwamna Bala Muhammad na nan daram a PDP a matsayin shugaba mai biyayya, jajircewa kan manufofi, wanda ya tsaya tsayin daka kan aƙidun jam'iyyar.